Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Oh, London City.
I need a team of people dedicated to what it is we're doing here. And if you can do that, then moving forward, you make a lot of money together.
You don't have to worry. I promise you, you will be happy having the deal with us.
So you can go through it, and then if everything is okay, then you sign.
After the success of Yahoo Boy Season 1, USB Entertainment Nigeria Limited bounced back with another unfold story, Yahoo Boy Season 2.
Ba za a yi da ni ba, ni ba da ni ba, ba na san fatara. Ni ba da ni ba, ni da talauci ko da kwai tazara.
Watsa nairori, zuba nairori, mu ne ƙarshen zance. A adona na saka zinari, ni dai fitila ce.
Yahoo, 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 yahoo boy yahoo.
Duk abin da za a zalunci al'umma, to babu hannuna a ciki. In ma ka biya ma'aikatan pension kuɗinsu ko kuma mu haɗu da kai a kotu.
A taimaka a kashe kes ɗin nan.
Ka yi maza ka ɗauki kuɗin nan ka fita daga nan.
A yau muna cikin matuƙar farin ciki. Guys, let's make it us.
Meet Abdul, aka Soldier Boy, a young hustler with a big dream and even bigger ambitions. From the shadow of internet, He rises as the famous scammer in terms of Yahoo Boy.
Ni ne mai gidan masu gida, kin ga talauci ma ban san shi ba, malam koma gida. Ni kaɗai ke ka ba lokaci.
Kamar yadda bincike ya nuna, a wannan bankin Alhaji Hassan yake da akawun da aka yi masa damfara.
Duk wanda ka ji ya kira ka a waya ya ce daga banki kaza ne, muna buƙatar details ɗinka, ƙarya yake.
Kana nufin sun fi ku ƙwarewa kenan?
Ba haka bane.
Gashi abin da kake faɗa? Ɓarawo ya fi jami'in tsaro ƙwarewa a sha'anin aiki?
Baka ji ba?
Lala, ki yi haƙuri, sauri nake yi. Ko kina son rage miki hanya ne?
Kar ka manta, wannan yarinya yar kunama ce.
Ka iya bakinka.
Me yake faruwa ne?
Kashe kanshi zai yi wai akan mace.
Ba abin da ganin zai iya miki.
Waɗannan abubuwan sun yi yawa.
Ba abu ne mai sauƙi kama su.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu, su ma suna ƙara ƙaimi.
Shikenan sai a haɗa baki da shi a damfare shi.
Ya kuna neman ku maida min gida ya zama kamar gidan maguzawa.
Ita ma gidan ubanta ne, babu abin da kika ɗara ta da shi.
Shi ma fa Shamsu ɗanki ne.
Ni yaushe na haifi ɓarawo?
Da ya san wani abu da ya faru.
Yahoo Boy Season 2.
Domin yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ka yi aure.
Gaskiya ina matuƙar ƙaunar Aliya.
Zan iya aura ma kowa, amma ba zan aura ma Aliya ba.
Shi fa neman aure ba a yin shi da garaje, Ado.
Ka ɗauki 'yarsa ka ba da aurenta a matsayin biyan bashi.
Mutane yanzu ba abin da ba za su iya yi ba akan kuɗi.
Amma haka Allah ya kaddara. Ina miki fatan alkhairi, ƙawata.
Haba Saudi, ki bari ki ga tafiya na ma tukunna mana.
Aliya, ba zan iya ba.
Dai ana maganan kyau.
Dama ka saba zolaya ta.
Kin kasa bambance tsakanin zolaya da gaskiya.
Yanzu lokaci ne wanda gwamnati take raba tallafi. Mu creating namu website ɗin mana. A lokacin kafin mutane su farga, mu kuma mun riga mun tattara 'yan kuɗaɗen.
Na kwakwalwanka ta fara ja.
Yahoo Boy. Story Usman Soja Boy. Produced by Musti Fashion and directed by Hassan Giggs.
A cikin dubbannin mutane zaki min wulakanci?
So what?
Joy, please.
Yahoo Boy Season 2.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Abin da ya faru fa kenan ranar nan, na ji daɗi sosai.
Abin ya ban mamaki, na ce ha.
Shi haka abun yake.
Wallahi.
Ai, to Allah ya kyauta.
Yes, come in.
Alhaji Mutaka na nan?
Ya san da zuwanki?
A'a, bai san da zuwa na ba. Amma dai na san idan ya ganni zai yi murnan hakan.
Daɗi kamar ya?
Kamar yadda nake gaya miki.
Wace ce ke?
Budurwarsa ce ni.
Budurwa. Dala za ki fita ofis na cikin lallama?
Ban gane ba.
Na ce za ki fita ofis na cikin lallama? Fita ofis ɗina. Get out! Na ce ki fita ba nuna mana. Eh?
Amma dai kin san bai kamata ba ko?
I say get out!
Ki sani kin mun wulakanci kuma ki jira ya ɗaukan fansana.
Hakke kina tunanin ma za ki ƙara zuwa ofis ɗina balantana ki ɗauki fansa? Wace ce ke? Baki isa ba. Idan kika ƙara zuwa ofis ɗina sai na miki abin da bai taɓa tunani ba. Get out! Fita ba da ofis ɗin nan.
Dama haka kika iya faɗa?
Ba masifa ba ne, abin da ne ya dace haka.
Ina zaune ina kallon komai fa.
Ba ga da wani raini wani da ta zo mun ba ne? Ta shigo tana gaya min cewa budurwar ce? Idan da kowa muna bari yana shiga ofis ɗin nan ne, ai da yanzu ofis ɗin nan ya cika, ba masa ka tsinke.
Ke dai kawai ki ce idan mata ne suka zo.
Me kake nufi?
Eh mana, saboda inda maza ne ba za ki irin wannan fusatan ba.
Ai bayan da za a yi namiji ya zo babu dalili, bayan da za a yi ba a sani ba bai sanar ba kawai ya zo. Ba zai yiwu ba.
Kenan wannan ba dalili ba ne?
Ai ka ba kanka ansa. Budurwa ba dalili ba ne.
Kin ga, kina son oga, kuma son ya fito filin da kowa ma zai iya ganewa don ni kaina yanzu na gane haka. Idan ma baki sani ba ki sani, matakin son da kike mai ya kai matakin da kowa zai gane ina kika dosa.
Na ce yaushe ne rabanki da zuwa wannan ƙauyen naku na gada ne?
Ban fota 5 ba tunda na je ana yin faɗa.
Faɗa? A kan mene? Wane iri?
Ai na tsammani ka san da hakan tunda dai faɗan ya shafe ka.
Ban gane ba.
A bar kaza cikin gashinta saboda ka a tone ta, aka tone ta wani abun ne na daban kuma.
A'a, ya kamata na sani. Ƙauyen fa za mu shiga.
Baka san wace ce Ladidi ba ko?
Ban sani ba, amma ina so na sani.
Ladidi ta ce gwal a ƙauyen nan. An yi komai a kanta, za kuma iya yin komai a kanta.
Shikenan?
Ba za ka fahimci abin da nake gaya maka ba, kai dai kawai mu je saboda kaka ce sharri nake mata.
Akan me yasa zan ce sharri ne bayan na san hakan ba zai taɓa iya faruwa ba?
Ya dai? Wayya, ai ba wani kure mure ba.
Kamar yadda ka gani, ni ma'aikaci ne daga NDLEA. Dala zan iya ganin abin da ke cikin jakanka. Dala ku duba min motar nan. Ku duba ko ina. Dala ku duba boot ɗin, ku duba boot ɗin.
Buɗe musu boot.
Komai a ciki? Ka yi haƙuri, aiki ne zo da haka.
Ba komai, kowa a gidansa ai sarki ne.
Kuma je.
Oga Medu, Allah ya taimake mu ba gulafa a motar nan. Wai wa'annan daga ina ne?
Ko 'yar mu babu.
To wai waye ya turo su ne?
Daga gurin mai gidanka.
Wanne kenan?
Muttaka.
Alhaji Muttaka?
A Maiduna da kasa kiranka, da mun tattauna akan abin da ya sa na kira ka.
Kyan namiji a shekara a ƙirga marmashinsa. Marmashi ya fi yawa ba dariya ba, akwai nau'in dariya da take zama ɗabi'a ce ta sheɗa.
Yanzu wane tsari ka shirya wurin tura saƙo?
As usual, reciprocal. Maka turo in tura.
Ina da wani client, wani Alhaji da yake son kaya, masara 'yar Chadi. Ni kuma currently gaskiya ba ni da shi. Kuma ya iya siyan kaya da daraja. Akwai kuɗi a hannun shi sosai.
Ne kuma ina da ita, barjajjiya ma.
Da gaske? Akwai ta?
Ai ba a rasa nono a riga, idan babu a wannan rigar za ka iya samu a ta maƙota.
Akwai ko babu?
Hausa fa nema.
So, kana nufin dai akwai?
Akwai.
To yanzu tana ina mu je mu ɗauko ta yanzun nan faka faka an gama business ɗin nan gaba ɗaya.
Tana cikin angarata. In aka turo kuɗi sai in tura.
To yanzu abin da zai faru, zan tura maka da adireshinsa. Sai ka je ka kai mashi, amma kafin ka kai, ka sanar da ni.
Idan aka turo kuɗi yanzu, yanzu a gaban ka zan tura. Ƙarshen ma wai sai na sanar da kai, a gaban ka zan gaya mat lokacin da kaya zai riske shi.
Hakan ya mun.
Ne kuma hakan bai mun ba.
Kai, yanzu Alhaji Muttaka zai iya cin amanarka? Dama shi ya shuno mana su?
Ka san hukuncin da ake wa infoma a yaren aji shida?
Gaskiya ban sani ba.
Ni zan zama ajalin shi.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah.
Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Dar da mutum.
Ni fa ban sani ba ko kun yi magana na da Usama, saboda abin yana ban tsoro, ina fargaba gaskiya.
Ni ba wani magana da muka yi da shi, amma already na san dai zai yi tafiya.
Wai kana nufin baka san ma zai yi tafiyan ba?
To ya yi tafiya, kin san irin tafiya na already na san da tafiyan, amma dai na ga bai neme ni ba.
To ai kai kamata ka san zai yi tafiya, saboda in ana neman shi ai kai za a zo a kama ko?
Kina ji na? Na ke kira wayan shi bata shiga ba, at least a ɗauki. Amma ina tunanin idan har ya kunne wayan zai neme ni.
To wai me ke faruwa ne? Malam Ibrahim, da Allah ka bani namban ka.
Nawa?
Eh.
To amma tun da muke da ke dama baki da namba na?
Za mu yi magana.
Salamu alaikum. Alwala ake ne?
Alwala nake yi.
Yawwa.
Ko bai kamata in yi ba ne. Amma fa malam wallahi mamaki kake ba.
Mamakin me?
To na ga dai ta dai rayuwar nan da yan nazari ce fa. Kuma sannan a dinga yin sara ana duban bakin gatari.
A dinga sara ana duban bakin gatari. To me ya kawo batun sara, me ya kawo batun bakin gatari? Eh?
To saboda na gani yarinyar nan Ladidi, ka mai da ita hannun jarinka. Sai karɓan kuɗin mutane kake, kuma alhalin yarinyar nan ka san fa bata gidan nan.
Magana kenan. Wannan ɓacin ran naki wallahi wallahi ba ƙaramin abu zai jawo maki ba. To bari ga maki gaskiya. Kaga ba ta garin, ba ta nan ɗin. Amma sunanta kawai yasa ake kawo kuɗi na ƙirga su. Ehe, shi ne ke ta ɓata rai. To duk ɓaci nake je ki ta yi.
Yanzu dai ka je, tunda har ga an kira sallah, kar su tada jami'i, ka je ka rasa jami'i. Tunda ka gan ka rasa jami'in nan sallah fa, ka san dai sai a hankali.
To sallah ma fa bari ga maki in dai kan maganar Ladidi ne wallahi. Ake mata wannan magana? Ni Allah mutu in dai Ladidi ne to ba ta nan ma ba kuɗi ake samu ba. Kamar sai mu zauna mu rasa bawon can. Ba Ladidin kuma ba kuɗin. Ina hauka.
Ka rasa jami'i kuma ai sallah kuma ta zama dai sai a hankali.
Ta mutu ba kan Ladidi mu komai ma ba sai mu yi ba.
Har mun ƙaraso ne?
Ah, hakin farka?
Ta yaya ka gane garinmu haka?
Ai, ban ma so kika tashi yanzu ba wallahi. Na so ne a ce sai mun ƙarasa gida. Kawai kina buɗe idanuwanki sai kawai ki ganki a gida.
To amma ai baka san gidanmu ba.
Ai gidanku ba ɓatacce ba ne, saboda ke sananniya ce a cikin garin nan.
Ya kuma ka tsaya?
Ina so in yi abin da ya dace ne.
Menene ya dace kuma?
Shi ne ai.
Ina ne gidan sarkin garin nan? Ina nufin mai garin garin nan.
Mun bar shi a baya.
Ina za mu bi?
Idan ka miƙe wannan titin, to in muka je hannun dama nan za ka shiga. Amma me dubaran ka na san ganin mai gari?
Nan garinsa ne, kuma alkhairi ya kawo mu. Saboda haka ya kamata a ce ya san da zuwa mu. Saboda fahimtar komai akan abin da ya dace ko?
Haka ne kuma.
Amma fa mai garin nan baya sona.
Me yasa kika ce haka?
Sabida mahaifina yana sona sosai. Duk wani rigima da ake a garin nan da yawa sabida ni ne, especially samarin cikin garin nan.
Na san rigingimun da samarinki suke yi a kanki, kuma zan kawo ƙarshen rigima.
Ta yaya za ka kawo ƙarshen abin?
Ta hanyoyi da dama. Ɗaya daga cikinsu shine aure.
Na kike?
Ayyo Allah.
Ko shigowa zan yi?
Ah, ga annan. Ta nake za ka shigo ɗakin ne.
Ha, ai sauri yake zan fita. Zan abin nan.
Na me wannan?
Kai mana.
To na me kake ba?
Kuɗin cefa ne.
Kuɗin cefa ne.
Eh, a samu dai a ɗan jalabta min da ko yaya dai a ɗan gyaggyara abin da za mu ci. Zan fita amma na ba daɗewa zan yi ba, zan dawo yanzu.
Ina ka same ta?
Ban gane ina na same. Ni ke ta mai ke ina na same ta.
Ah, to ni dai a sani na sana'an da kake ka tattara ta gaba ɗaya ka ajiye ta. Yanzu ka mai da Ladidi ita ce jarinka. Maimakon ka tsaya ka jajirce ka yi tsayuwa na mai daka ka ga cewa Ladidi ta dawo cikin gidan nan, kai kwata-kwata a rayuwarka ba Ladidi ce damuwarka ba. Kawai burin da ke gabanka shine ka ansa kuɗin wannan, ka ansa kuɗin wannan, ka ansa kuɗin wannan ka ci. To ni ba zai yiwu ba, dan ba zan iya ba. Ni kawai na fi son ga Ladidi a gabana ne. Akan ne yi amfani da wannan kuɗin da kake bani. Na rantse ma da Allah garan kwana da yunwa.
La la la. Ba san hayaniya. Duk idan Allah ya baka abinci ko ta wani hali zaka samu. Kana kwance ma za a zo a kama ka hali kyauta ka karɓa. Wa'annan kuɗaɗe ki ga ana bani hasafi ne. Dan wannan an ce ga dan hasafi ka riƙe saboda kaza ka ce to me ne bina?
Malam, karfa ka manta. Yarinya na fa ba inda ba a je cigiyanta ba fa. Har gurin 'yan sanda da mutane ba inda ba baza cigiyar yarinyar nan ba, har yau gashi Ladidi ta kasa dawowa gabana. Ya za a yi hankali na ya kwanta?
Bakin ki ya yanki tarin ɗanyen kashi. Saboda na je ni an zana an share an ga mana boka ya tabbatar min cewa wannan yariyar za ta dawo kuma ni na yadda ba kuma halukin da ya isa ce wannan magana zance ne.
Ai ka ji irinta, ka ji kai babban matsalar ka kenan. Baka da wata magana da an fara magana sai dai boka. Kuma da bokan nan yana biyan buƙata a yanda kake faɗe. Shi bokan ka dogara da shi baka dogara da Allah ba. Ai da yanzu Ladidi ta dawo gidan nan. Ni kuma wanda na san ciwon wallahi wallahi in har baka kama Allah ba ka kama boka, wallahi ka kama aikin banza. Dan boka aikin banza ne. Wallahi boka aikin banza ne, aikin wofi. Ba wani abin da boka zai maka wanda Allah bai maka ba.
Kama bakinki, wallahi ki kama bakinki yanzu daga inda yake in ya daki ƙasa ya rubuta share ya buga zai ji ki kaf duk abin da kika faɗa na ji zai gaya mu.
Bokan banza, bokan wofi, me yake da shi? Me yake da shi wanda zai yi? Na rantse ma da Allah duk abin da boka yake maka wallahi ƙarya ce. Ba wani gaskiya a cikin ta sai ƙarya. In zaka koma ka kama Allah, mu dage da roƙon Allah Ladidi ta dawo cikin gidan nan. Ka zo mu haɗa kai mu dage da roƙon Allah, wallahi ka rabu da boka. Boka ba abin da zai maka sai ƙarya.
To wa ya bata magani da wanda ce farin jini? Kakki za bakinki da kai ki ce za ki kuskure ki tsage ni.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Yaya lafiya, me ke faruwa haka? Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun za ka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Kun dai ji ko? Wannan dan ƙarerriyar mota ba ta garin nan ba ne.
Ranka yi, ashe gwamnati ta san da mu. Ta kila ranka yi bakin ka ne.
Yallaɓai, ko tallafi aka kawo mai?
Yallaɓai, mota ya ce jirgi? Tallafi a ina?
Kamar na hori ka yau. Kuma da an kawo mana tallafi. Wannan garin.
Ranka yi daɗe.
Ashe garin nan.
Ranka yi daɗe, in ma dai tallafi ne, ashe gwamnati ta san da mu a garin nan. Allah ya sa. Ai lalle in haka. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An gaishe ka bako.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Yawwa. Allah ƙara muku lafiya, ni baƙonku ne.
To.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na zo ne daga cikin gari.
Na'am.
Domin in ga Malam Hudu.
Malam Hudu?
Ko dai Baban Ladidi?
Shi ne ai Malam Hudu.
Baban Ladidi, dan yanzu haka ina tare da Ladidi a cikin mota.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Wannan maganar da ka faɗa min ban ji sosai ba, ɗan maimaita min.
Ƙwarai, tare suke da Ladidi.
Wai kana nufin an kawo min matata Ladidi ta dawo?
Ƙwarai kuwa, don ina tsammanin waɗanda suka kawo ta ma daga gwamnati suke, saboda da babban mota suka zo. Kuma ka san duk waɗanda aka yi garkuwa da su, idan gwamnati ta ƙwato su, ana kawo su wurin iyayensu ne bayan gwamnati ta aje su a gidajensu.
Ni ɗan allo.
Kai ne na Ladidi.
Ni ɗan allo.
Angon Ladidi.
Ni ɗan allo.
Kai ne na Ladidi.
Ni ɗan allo.
Angon Ladidi.
Ni ɗan allo.
Kai ne na Ladidi.
Ni ɗan allo.
Angon Ladidi.
Muradina ya cika, da annabi na zo, da annabi zan koma gida. Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matata ta dawo. Arba.
To aniya dai, aniya dai, ‘yan maza, aniya dai. Kishin gina ɗakin kwano kan da hari ka shekara daidai.
Geza butar ba gada ba kamun yaro waɗan durin wannan kai.
Eh, ina daidai wurin da kace mun tsaya.
Ok, kar ka matsa ka kuma jira. Yanzu haka da muke wayar nan za ka ganta.
Ah, okay, to ba matsala.
Ga ta nan ta zo.
Amma ya kika sani?
Kada ka maida ni aljana mana, ga ta nan dai sunanta Zara Gold.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Tare da ke.
Sunana Zara.
Ta faɗa mini.
Zainab tana da wani abu ba za ta bari da kaina na gabatar da kaina ba?
Wataƙila ko tana gudun kake sha wahala ne.
Zamanin yanzu wa yake gudun wahala?
Ko ba a gudun ta, ai ba abin so ba ne.
Kawo jakan na karɓe ka.
Ke?
To mu je.
Ina za mu bi?
Da zuwa. Yanzu bakin da na baki shine baki ji ba sai kin fita.
Ni fa gaskiya na gaya maka malam. Wallahi tallahi ni babu yanda za ka ce za ka ci da ni da haram. Ka damun da Ladidi cikin gidan nan kawai shine kwanciyar hankali na, amma ba yanda za ka ce za ka rinka ciyar da ni da haram. Ka zauna ka tara mutane ka dinga ansan kuɗin mutane, ka shi na wannan, ka shi na wannan, kuma har yau Ladidi ta ki dawowa gidan nan.
Dan Allah zan tambaye ki saboda girman Allah, kin taɓa jin wanda na buɗe baki na ce da shi cewa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Afuwan, mai gari ne ya aiko ni.
Amma dai baka da hankali. Kai dai ba mai hankali ba ne. Kai kuma mutumin banza ne. Ya za ka shigo ki muna tare da iyalina, muna tattauna da iyalina, kawai ka faɗo ka ce da ni wai mai gari ya aiko ka.
Haba malam, ka bari ka ji abin da ya kawo shi ba.
Me kashi ba da zancen maza, mai gari na ruwan shi da ni, ba ruwan shi da ni, ba ruwa na da shi. Ko mu zuma da ni da shi. Ha? Ka ji wani magana?
Afuwan, mai gari ne ya aiko ni. Dan abin da kake tunani ba haka ba ne. Baƙo ne dama da suka taho da Ladidi, ya ce to in zo in mai iso zuwa yana ƙofar gida.
Baƙo ya zo da Ladidi?
Ka ji ko? Ka ji abin da nake gaya maka, ina cewa ka bari ka ji abin da ya kawo shi kana faɗa. Ina Ladidin take yanzu?
Tana fada.
Ko a tsaye ta a fada, mu je mu je mu je.
A to mal ai.
Haba Ladidi ta. Yanzu duk cikin azarbabin ki shiga gida ne har kin fara mantawa da ni?
Ganin gida na yi sai na ji daɗi. Ka san 'yanci yana da daɗi sosai. Amma yanzu idan na juya maka baya, za ka ɗauki mataki a kaina ko?
Ki shiga dai ki gaida mahaifinki ki fito.
Baka bani ansan tambayan da na maka ba.
Na fi so ki gana da mahaifinki. Wataƙila ya zama shine ganawa ta ƙarshe da zaki da shi, ko kuma sabuwar rayuwa da zaki buɗe da shi.
Haka ka ce?
Ladidi. Ladidi, dama zan sake ganin ki a shi.
Allah mun gode maka Allah.
Ladidi.
Babata.
Haka kika da Ladidi.
Sannu baba.
Mun gode malam.
Bawa Allah sannu zuwa.
San da zuwa.
Ba nan za ku tsaya ba, ku zo mu shiga ciki.
Ladidi, dama zan sake ganin ki a shi.
Allah Allah mun gode maka. Sannu kaji.
Yawwa, baka tambaya mota.
Eh.
Na gama saka duk mutanen da su tabbatar min da ka je ƙauyen mu wurin Ladidi. Haidar, me ka ƙauyen mu? Me ka je yi neman Ladidi?
Kai dakata, kana can kana shirmanka, ni gani ido na gani ana nan ana shirin ƙwace maka Ladidi.
Ina Ladidin take? Waye kuma?
To bari ka ji Yusufa, yanzu dai haka Ladidi ta dawo.
Amma fa akwai matsala. Don wani gagarumin attajirin mai kuɗi ne ya kawo ta.
Me kake nufi? Ina Ladidin take?
Kuma ka san wani abu? Alamu fa sun nuna fa shi ɗin da ya kawo ta fa shi ke neman ƙwace ta yanzu haka.
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine zai aure ta. Ina fata ka gane.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV, wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, Cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maradi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.